Allah sayyidina Muhammad illallah ya Allah ya Allah Allah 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 ya Allah illallah Allah sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salam Allah.
السلام عليك رسول الله, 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 السلام عليك رسول الله.
Yau mun yi latti. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau Lahadi 7 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya zo daidai da 17 ga watan uku na miladiya 2024. Ci gaba da tafsiri a wannan zawiya mai albarka, zawiyan Maulana Sheikh Abagwani wadda take Hausari a Maiduguri. Jiya mun tsaya a inda Shehi ya mana bayanin cewa aya guda biyu suna yin magana akan watan kafirai. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Anan muka tsaya ba a ƙarasa bayani ba, insha Allah za mu tashi Akan wannan aya. Bismillah Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصيرهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladina kafaru, lalle wa'anda suka kafirce wa Allah, shehi ya ce ka Abi Jahal, kaman Abi Jahal wannan babban kafirin nan, wa Abi Lahab da kuma Abi Lahab, wa nahawihima da kamansu, minal kuffari daga kafirai, sawa'un alaihim daidai ne a gare su, a anzartahum ya manzan Allah ka gargade su ne, am lam tunzirhum ko baka gargade su ba ma, la yu'minun, wannan ba za su yi imani ba har abada. Wannan a balaga suna ce mishi taswiya kenan, istifhami ne amma kuma ya zo da ma'anan taswiya, daidai ne kenan, sawa'un shi li'ilmin lahi, saboda sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, minhum daga gare su, zalika wancananka, fala tatma'u, kar ma ka yi tsammani, fi imanihim a cikin imaninsu ya manzan Allah, kar ka ma sha wahala ka sa tsammani ko cewa za su yi imani, wa'annan kafiran ba za su yi imani ba. Akhbar al-haqq tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ya bawa nabiyahu manzansa Annabi Muhammad kenan, ya ba shi labarin anna ha'ula'i, cewa wa'annan ha'ula'il kuffar, cewa wa'annan kafirin, la yu'minuna abadan, ba za su imani ba har abada. Sawa'un alaihim inzarun nabi, wannan daidai ne a wajensu gargaɗin manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa adam inzarihim, da kuma rashin ma gargaɗin, fala yu'minuna, ba za su imani ba. Allah lam yaqul, bai ce ba a wannan ayan, sawa'un alaika, daidai ne a gare ka ya manzan Allah, a anzartahum, da ka gargade su ne, am lam tunzirhum, ko baka gargade su ba. Fa innal inzara, lalle yin gargaɗi, wa adamal inzari, da rashin yin gargaɗi, laisa sawa'un, wa'annan ba daidai ba ne, laisa sawa'an fi haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam, a haƙƙin annabi ba daidai ba ne. Fa huwa yajibu alaihi tabligh, shi dai manzon Allah da isarwa ne yake wajaba a gansa. Fa in ballaga, idan ya isar, sawa'un daidai ne, man amana wa man lam yu'min, mutum ya yi imani ko bai yi imani ba, fa shi a wajen daidai ne a wajen shi. Fa huwa musabun, shi manzon Allah za a bashi cikakken ladansa akan gargaɗin da yayi. Walakin al-kuffara, sai dai su kafirai, alladhina la yu'minuna, wanda su ba sa yin imani, sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, inzarin nabi, gargaɗin manzon Allah, wa adami inzarihi, da kuma rashin watan gargaɗin su, fahum la yu'minuna abadan, su ba sa yin imani har abada. Allama Allahu nabiyahu, Allah ya sanar da manzansa Annabi Muhammad muqaddama, tun daga farko ma yana mai gabatar mishi wannan, watan ya sanar mishi muqaddama, abin gabatarwa, anna haula'i, cewa wa'annan, la yu'minuna, su ba za su yi imani bal yaqta tama'ahu fi imanihim, don manzon Allah watan ya yanke tsammaninsa fi imanihim, cikin imaninsu. Fala yaqa'u lahu mithlu Ma waqa'a li Nuhin alaihi salam, saboda irin abin da ya faru ko ya auku ga annabi Nuhu alaihi salam, shi ma ya same shi ba. Ba'da ma makatha alfan illa 50 ama, lokacin da ya zauna shekara 1000 babu watan shekara 50 yana ta kira, yana ta yin da'awa, tukunna auha ilaihi, sai Allah sai ya mishi wahayi, innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Ya annabi Nuhu, a cikin al'umman nan naka fa duk sauran nan da kake kiransu ba za su yi imani ba, sai dai wa'annan kaɗan ɗin nan da suka yi imani da kai su ne kawai za su yi imani. Kaga yayi ta yi har kusan shekara 1000 yana kira, watan kawai shekara 50 ne babu a shekara 1000, yana ta kira, yana ta kira, yana ta kira, yana tsammanin watan za su musulunta su yi imani, amma ba su yi imani ba, sai da ya ta shan wahala. To manzon Allah sai shi aka yi mishi sauƙi, shine ya ce ba'da ma muqasati al-shada'id, bayan shi annabi Adam, annabi Nuhu ya watan yi gogayya da watan tsanance-tsanance na kira ɗin nan, akhbarahu Allah Tabaraka wa ta'ala bi hadha, sannan Allah shine sai ya bashi labari da cewa fa ba za su yi imani ba. Fannabiyu sallallahu alaihi wa sallam, amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama muqaddama, tunda farko ma akhbarahu alhaq, Allah ya bashi labari anna haula'i, su wa'annan kafiran fa la yu'minuna, ba za su yi imani ba, li Allah yatma'a, saboda manzon Allah kar yayi tsammani ma fi imanihim, a cikin imanihim, a cikin imaninsu. Wa Nuhun, annabi Nuhu alaihi salam, lamma allamahu Allah Tabaraka wa ta'ala, lokacin da manzo Allah, a lokacin da Allah madaukakin sarki ya bashi labari anna qaumahu, lalle watan al'ummansa, la yu'minuna, ba za su yi imani ba, da'a alaihim, to sai musu addu'a watan na bil halaki, da Allah ya halakar da su, ya ce rabbi la tadar alal ardi min al kafirina dayyara, ko sai musu addu'a na halakarwa. Amma wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lamma allama lamma alima anna qaumahu la yu'minuna, lokacin da Allah ya sanar da shi kuma ya sani cewa lallai jama'ansa la yu'minuna, ba za su yi imani da shi ba har abada, ma da'a alaihim, manzon Allah bai musu mummunan addu'a ba, li'annahu nabiyyur rahma, saboda shi annabin rahma ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, saboda Allah ya ce mishi ya manzo Allah, kai ba mu aiko ka ba sai dai dan kai rahama. To haka manzon Allah shi yake bambancin sa da sauran annabawa. Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki, athbata, ya tabbatar fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya da muka yi bayaninta, anna inzarahum, ce lalle watan gargadar da wayannan kafiran, wa adama inzarihim, da kuma rashin watan yi musu gargaɗi, sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, wal kuffar, su ma kafirai, athbatu, sun tabbatar, ala anfusihim fi mukhatabatihim, lokacin da suke yin mukhataba, suke magana kenan, li nabiyihim Hud, da annabinsu Hudu, ya annabi Hudu alaihi salam, suka ce sawa'un alaina aw abta am lam takun min alwa'izin. Ya annabi Nuhu, shin kai wa'azi ne ko baka yi wa'azi ba ne, ko baka zamanto kai abin nan wa'azi ba, to su fa dai ba za su watan karɓi saƙon ba. Walidhalika juwizu fil akhirah, saboda haka a ranar tashin alkiyama aka saka musu lamma adkhalun nara, lokacin da suka yi irin wannan maganan da suka faɗa, to su ma sai aka gaya musu irin wannan lokacin suna cikin wuta. Shine inda Allah yake cewa islauha, ku shige ta, fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, kuma ku shiga wutan, za ku yi haƙuri ne ko ba za ku yi haƙuri da azaban ba, dai duk daidai ne a ga wajen ku. To su ma sun tabbatar wa kansu haka, Allah ma sai ya mayar musu da irin wannan. Kama qala Allah, kamar yadda Allah ya ce innahu sawa'un alaihim inzaruhum, lalle Watan daidai ne ka gargaɗe su ya manzon Allah, wa adami inzarihim, da rashin watan gargaɗin su, allamahum fil nari, hakan nan shi ma ya sanar da su a cikin wuta, anna sabrahum, cewa haƙurinsu, wa adama sabrihim, da rashin haƙurinsu shi ma daidai ne, tunda gargaɗin daidai ne da rashin gargaɗin daidai ne, to nan ma haƙurin da rashin haƙurin a wutan to shi ma daidai ne. Hazihi bitilka kenan ko, kamar yadda kai kai ma shi aka yi, aljaza'u min jinsil amal kenan, yadda kai magana aka ka mayar da magana, to nan ma an mayar ma da irinta. Na'am. Sawa'un wa qalu, a wani waje kuma suka ce bi anfusihim, sawa'un alaina, daidai ne a gare mu, a jazi'ina am sabarna ma lana min mahis, mun yi yaki a wutan ko ba mi ko mun yi haƙuri, ma lana min mahis, to ba mu da mabauda, ba inda za mu je, khalidina fiha kenan. Hakan nan su suka ƙara bayan an gaya musu wannan, an ce ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, to a nan wutan ma mun yi raki ko kuma a'a mun yi haƙuri, babu ma wani wajen inda za mu samu matserata mu bauɗe mu bar wutan. Li'annahum, domin cewa su sun ce ay qalu, sun ce sawa'un alaina aw abta am lam takun min alwa'izin. To sun faɗi haka, to hakan nan da suka shigo wuta ma su ma suka tabbatarwa a kansu. Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصيرهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khatama Allahu ala qulubihim. Allah ya yimki ala qulubihim, a bisa zukatan wayannan kafirai. Ai taba Allahu, Allah ya sa sitam ya buga alaiha a gare sa, wastawsaqaha wastawsaqa, sannan kuma ya ɗaure bakinta ya rufe kam wannan zukatan nasu, fala yadkhuluha khairun, ba wani alkhairi da zai shiga a cikin wannan zuciya. Wala wa ala absarihi wa ala sam'ihim, hakan nan Allah ya yimki watan a kunnansu, mawdi'uhu ay wajen jin nasu, sam'ihim watan jin su kenan, amma ana nufi da shi kunne, sai ya ce mawdi'ihi ay wajen da ake jin, fala yantafi'una bima yasma'unahu min alhaqi, saboda haka ba za su yi amfani da ba za su amfanu da abin da suke ji ba na daga gaskiya. Ai ta faɗan gaskiya yana shiga, kamar yadda ake Hausa suke cewa ya shiga nan sai ya fita ta nan. Gashi suna ji ana yin wa'azin, ana faɗa, ana gargaɗin su, suna gani a zahiri, amma kuma suna ji, amma wannan abin ba zai amfanar da su ba. Wa ala absarihim gishawa, kuma gishawatun lifi ya kasance ala absarihim a bisa watan idonsu, idonsu kuma baya gani. Ai ghita'un, akwai watan rufi, watan an rufe wannan fiskan, fala yubsiruna alhaqqa, ba za su ga gaskiya ba. Walahum azabun azim, kuma azaba mai girma mai radadi ya tabbata a kansu. Ai qawiyyun da'imun wa huwa an-nar, watan azaba wani mai ƙarfi mai dawwama ya tabbata a kansu, wa huwa an-nar, shine wuta. Al-azimu shay ya ce babba, diddul haqir, ai watan kishiya ne na wanda yake ƙarami ko kuma wulakantacce. Kama annal kabira, kamar yanda babba diddu saghir, watan kishiya ne na ƙarami. Wal a'zam wal azimu a'zamu min al kabiri, idan kaji an ce abu azimu babba, to a'zamu shine mafi girma min al kabiri. Kalma ne guda biyu ma'anan su shigen ɗaya, kamar yadda Hausa za su ce babba, amma an kaji yara sun ce ƙatoto, to kaga ai akwai babbanci, sun ga abin yafi babba ne, shi yasa suka ƙara mishi wani ma'ana ƙatoto. Idan aka ce ƙatoto yafi babba kenan, ko ba haka ba ne? Yawwa, to shine azimun a'zamu min al-kabiri. Hadha al-azab, wannan azaba azabun shadidun, lalle azaba ne mai tsanani, ashaddu min kulli azab, mafi watan tsanani daga dukkan wani azaba. Hada fi haqqil kuffar, wannan duk maganan da aka yi a ayoyi guda biyun nan a cikin haƙƙin kafirai ne. To sai Allah kuma nazala fil munafiqina, sai ya saukar A bisa akan munafiqai ka Abdullahi bin Abi bin Maslul ko bin Salul, kaman Abdullahi bin Salul Allah ya saukar wa ashabihi da kuma watan abokanansa irinsa irinsa. Kanu sun kasance idza atau ila muslimina, idan suka zo wajen musulmi, qalu lahum, sai su ce musu nahnu ma'akum, ai mu muna tare da ku. Wa idza atau ila lil kuffari, idan sun je wajen kafirai ma, yaquluna nahnu ma'akum, sai su ce ai mu ma muna tare da ku. Munafirci kenan ko? Akhbar al-haqq tabaraka wa ta'ala bi halihi, saboda haka Allah sai ya bawa manzansa sallallahu alaihi wa sallama labarin su da cewansa. Na'am. Wa minan nas.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Na'am, Allah yana ba manzansa sallallahu alaihi wa sallam bayanin wayannan munafikai, yake cewa wa minan nasi, yana daga cikin wayansu mutane, man yaqulu, wanda yake suke cewa amanna billahi, lalle mun yi imani da Allah, wa bil akhirati, da kuma ranan ƙarshe, ay yawmal qiyamati, yana nufi ranan tashin alƙiyama. Summiya bil akhirah, an ambace ta da ranan ƙarshe ne, li'annahu, an ambace shi da ranan ƙarshe ne, li'annahu, domin cewa shi akhirul ayyami, shine ƙarshen ranaku a duniya. Wa ma hum bimu'minina, su wa'annan mutanen da Allah yake suke wasafta su suna cewa amanna billahi wa bil yawmil akhir ɗin nan, wa ma hum bimu'minina, ba su zamanto daga mummunai ba. Sai ya ce ru'iya fihi bi ma'ana min, wannan ba'un tana ba da ma'anan min, ay wa ma hum minal mu'minina, watan su ba sa cikin mu'minai. Na'am.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Sufan wa'annan wa mutanen da Allah ya ambace su ɗin nan, ya ce yukhadi'una Allah, suna son su yaudari Allah ko suna yaudaran Allah, walladina amanu, da wayanda suka yi imani da Allah, bi izhari khilafi ma abtanuhu min al-kufri, watan da bayyana abin da sabanin ma abtanuhu, abin da suka ɓoye shi, min al-kufri, daga kafirci, liyadfa'u anhum, saboda su ingize ko su watan ajiye ga barin kansu ahkamahu ad-dunyawiyya, watan hukunce hukuncensa na duniya, shine ba za a irga su ba, za a yaƙe su ba, watan kenan shi yasa suke yin wannan din. Wa ma yukhadi'una ba ko kuma wa ma yakhda'una, ba suna yin yaudara ba ne illa anfusahum, watan sai dai kansu kansu suke yaudara. Wannan shi ma a balaga suna ce mishi alqasr, shine wannan tsariƙa na biyu kenan da suke cewa annafi wal istisna, watan ana neman a tabbatar da siffan nan a kansu, qasru sifatin kenan alal mawsufi. Sai Allah yana so ya tabbatar, ya ƙara bambance wayannan, shi yasa ya kawo wannan watan usulubi na alqasr din. Ay li'anna wabaluhum, domin wabalu khida'ihim, domin watan annoba ko kuma tsananin watan wannan yaudaran, raji'un ilayhi, ko sakamakon wannan yaudaran, raji'un ilayhi, mai komawa ne zuwa gare shi su. Fayaftadihuna fi dunya, saboda haka za su watan tozarta ko kuma abin da suka ɓoye zai fito a waje, bi itla'illahi nabiyahu ala ma abtanu, da watan Allah zai nuna wa manzansa alama abtanu, a bisa abin da suka ɓoye ɗin nan, wa yu'aqabuna fil akhirah, kuma a ranar tashin alkiyama sai a musu watan iqabi, a azabtar da su fil akhirah, a ranar tashin alkiyama. Wama yash'urun, a lokacin kuma su ba sa sani, ai ma ya'lamuna, ba su san cewa anna khida'ahum, lalle yaudaran su ɗin nan, bali anfusihim, ga kansu ba ne. Wal mukhada'a huna min wahid, nan Wannan sigar ta zo akan khada'a yukhadi'u ko mukhada'atan ko kuma khida'an. Watan wannan ta zo siga ce wacce take zuwa watan mazida, an mata ziyadan alif ko? To ta zo a wannan sigan tana ba da ma'anan musharaka ne. Idan ka ce qatala, to watan yayi musharaka a cikin qital, a cikin yaƙi. Ko ka ce sabaka, yayi watan musharaka a cikin watan qitali. To fa'ala ne, ta zo akan fa'ala ne na khada'a ɗin nan. Laisa min babika aqabtul lissa, ba ya zo akan watan babi ba ne kaman ka ce aqabtul lissa, na watan ukubantar da watan ɓarawo ba. Wannan babu musharaka, ba yana maka iqabi kana mishi iqabi ko kuma kun yi musharaka abun ba ne. Kaman ka ce safara ne, zaka ce ya tafi ne. Amma idan ka ce misali kaman sabaka ko jadala, to ya shiga watan suna yi ne, yana musharaka a ciki. To kaga saboda haka wannan ma yukhadi'una ɗin nan ba wai sun yi musharaka ba ne a ciki, yana nunawa ne na mutum ɗaya ne. Wa zikrullahi, ambatan Allah, fi yukhadi'una Allah, cikin cewa suna yin yaudaran Allah, tanwihun, ana watan nuni ne bil mu'minina, ga mu'minai, li'annahum haqiqatan, domin su ake nufi watan yukhadi'una al muslimina kenan. Shine innama yukhadi'una almuslimina, suna neman yaudaran watan musulmi ne. Ja'ala Allahu mukhada'atal muslimina, Allah ya sa watan yaudaran musulmi da ake yi bi manzilati mukhada'ati Allah tabaraka wa ta'ala, watan da kaman suna watan Allah ya karɓi abin kenan, su musulmai suke yi wa. To amma Allah sai ya juyar da abin zuwa kansu saboda yayi musu narko. Na'am.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fi qulubihim marad. Su wa'annan wanda Allah yake siffanta su da wa'annan sifofin munafikai kenan, fi qulubihim, a cikin zukatansu, maradun, akwai watan rashin lafiya ne, akwai cuta. Maradun fi qulubihim, shi ma kaga an yi taqdimi da ta'khiri ne dan a ƙarfafa magana. Ai maradun ɗin nan ma'anansa shakkun wa nifaqun, a cikin zuciyarsu akwai shakka ne ga watan imani da Allah da manzansa da ranar tashin alkiyama, wa nifaqun, kuma akwai watan munafirci, koye wani abu a bayyana wani abu. Fa huwa yamradu qulubuhum, wannan shakka da munafirci shine yake sa wa zuciyarsu cuta. Fazadahumullahu maradan, sai Allah ya ƙara musu cuta akan cutar da suke da shi, bima anzalahu, da abin da ya saukar da shi, min alqur'ani, daga alqur'ani mai girma, li kufrihim bihi, saboda kafircin da suke yi. Sun ki imani da manzon Allah, to sai aka saukar da alqur'ani kuma ana karanta shi, shikenan sai aka ƙara musu zafin cutar. Hadal marad, wannan cuta da Allah ya ambata a cikin wannan aya, yahtamilu an yakuna hissiyan aw ma'anawiyan, yana ɗauka a ce watan hissi ne ko kuma ma'anawi, na zahiri ne ko kuma na baɗini ne. Ma'anawiyan, idan na ma'anawiyan ɗin ne, fi qulubihim shakkun wa nifaqun, wa hadha maradun ma'anawi, watan akwai shakka da munafirci a zuciyarsu, to wannan watan cuta ne ko rashin lafiya ne wanda yake ma'anawi, wanda yake ɓoye, ba a iya tabtaɓa shi, ba a iya sansana shi, ba a iya ganinsa, shine ma'anawi. Aw maradun haqiqi, hissi kenan ko kuma marad watan cuta wanda yake na haƙiƙa, li'anna ziyadatul iman, domin cewa ƙaruwan imani, wa quwwatin nabi, da yanda watan mutane suke ta imani da annabi, suke ta imani da annabi, wa quwwatin nabi sallallahu alaihi wasallam, da kalbi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake samu, wa zuhurahu da'im, da irin bayyana da yake samu, yana ta samu karbuwa, allazi yazdadu shay'an ba'da shay'in shay'in, wanda yake watan yake ta ƙaruwa, Mutane afwajan afwajan, wa'annan su zo su yi su musulunta, wa'annan su zo su yi musulunta, wa'annan su zo, al'umma su zo, ɗaiɗaiku a zo, jama'a a zo, ana ta yi, ana ta watan ƙara samun jama'a. To wannan yana ƙara musu ciwo, alamun wani ciwo, alamu allama qulubahum. To wannan shi yake sa wa zuciyarsu raɗaɗi, hatta sara, har sai zamanto ka annahu maradun hissi, kaman wani watan cuta ne na hakika da ake gani. Fazadahumullahu marada, wannan ma'anan bi inzalil qur'ani kenan, da saukar da alqur'ani, wa ziyadatul iman, da watan karuwan imani, wa quwwati shaukatil muslimina, da irin karuwa da ƙarfi da musulmi suke samun sa, wa zuhurin nabi, da ƙarin bayyanan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine ma'anan fazadahumullahu marada. Aw fazadahumullahu marada, a wani ma'anan kuma fazadahumullahu maradan, watan du'a'un ne alaihim, watan addu'a ne akan su. Ai fazadahum, ai da'a alai, du'a'un alaihim, addu'a ne akan su, maradan na cuta, ai Allahu yaziduhum maradan, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara musu cuta. Walahum azab. Kaga dama irin wannan sigan tana zuwa wani lokaci fi'ili madi ne, kamar yadda muke cewa sallallahu ala Muhammad, ko ka ce radiyallahu anhu. Kaga ma'anansa ka ce radiyallahu, Allah ya yarda da shi, amma ma'anansa addu'a ne, Allah ya yarda da shi. Ko kamar yadda ake cewa akramaka Allah, Allah ya girmama ka, amma ma'anansa Allah ya girmama ka ne. To haka wannan ma fazadahumullahu sigatu watal khabar ne, walakinnaha tahtawi ala ma'anar insha, watan tana ɗaukan insha'i ne. Na'am. Walahum azabun alim, azaba mai radadi ya tabbata lahum gare su, ai mu'limun, watan mai radadi, bima kanu yukadhibuna, da abin da suka kasance suna ƙaryatawa na daga alkur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a fili ko kuma a ɓoye, da nifaƙin su ɗin nan. Bi qira'ati warshin yukadhibuna, watan da qira'atul warshi ne, wa yakdhibuna kuma bi qira'ati Asim, ay qira'atu Hafs, da qira'al Hafs ana cewa yakdhibun, bima kanu yakdhibun. Na'am.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Su wayannan munafiqan, wa idza qila lahum, idan an ce musu, ko ai haula'i, wayannan munafikan kenan, la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a bayan ƙasa, bil kufri, da yin kafirci, wa ta'wiqi anil iman, da daƙilewa ga barin imani, kar ku yi haka. Qalu, sai suka ji suna cewa innama nahnu muslihun, ai mu masu kyautatawa ne, masu nagarta ne. Walaysa ma nahnu fihi bi fasad, ai abin da muke ciki ɗin nan ba wai barna ba ne. Yaquluna, suna cewa innahum, cewa su muslihuna, su masu gyara ne. Wa innal ladhi yaf'aluna, amma fa a gaskiya abin da suke aikatawa, innama huwa mudaratun ma'al kuffar, suna yin mudarati ne watan da kafirai, sai su je su ce mun imani da ku, alhalin kuma ba su yi imani da manzan Allah ba, suna so su yi yaudara ne, suna yin mudarati. Wa yudiruna, kuma sun yi mudarati maslahatan, watan dan yin maslaha su zauna da musulmai ma lafiya. Fahum muslihuna, su suna ganin cewa watan su masu yin nagarta ne. Wa fil haqiqa, amma a gaskiyan gaskiya su wayannan munafikan, innama hum mufsiduna, su masu yin barna ne. Saboda ka je ka ce wa kafirai kai kana tare da su, ka zo wajen kuma musulmai ka ce kana tare da su, to kaga ai wannan barna ne. Wayannan akan ƙarya suke, wayannan kuma akan gaskiya ne. Ka haɗa ƙarya da gaskiya. Na'am.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ala, ka faɗaka ka ji, ko ku faɗaka ku ji, innahum, lalle su wa'annan, humul mufsiduna, su ne watan tantagariyan masu maɓarna.
Ala, ma'anan ala littanbihi, tana zuwa ne ga yin tambihi lokacin da kake so wani ya ji, kamar irin da za a ce jima da ɗin nan, kaga ai kana so mutum ya kawo hankalinsa ne ko? To shine Allah sai ya amfani da wannan kalmatu tanbih, yana so a saurari abin da zai faɗa, sai ya ce ala littanbihi innahum, cewa su wa'annan humul mufsiduna, su ne lalle masu watan mufsiduna, masu yin barna. Bitta'kidi, Allah ma ya kawo shi da ƙarfafawa, saboda ya ce innahu taukidi ne, sannan kuma ya ce hum, nan ma taukidi ne, sannan kuma jumlan ma ta zama ismiya, wannan ma taukidi ne. To Allah ya ƙarfafa wannan maganan, sai ya ce walakin la yashkurun, amma fa su ba su sani ba, ba su sani, ai la ya'lamun. Sa'ala failasuf aliman, wani failasufi sai ya tambayi wani malami, qala nara fi kalamil arabi, muna watan gani ko muna ganewa a cikin maganan watan Larabawa hashwun, wani ƙari, abin da ba shi da amfani, kawai shi ake cewa hashu, ka ƙarin magana kawai. Najiduhum, sai mu ji su, yaquluna, suna cewa zaidun qa'im, zaidi yana tsaye. Wa yaquluna, wani lokaci kuma sai su ce inna zaidan qa'imun, lalle zaidu yana tsaye. Wa yaquluna inna zaidan laqa'imun, duk kuma duk ma'ana ɗaya ne kawai, ma'anarsa dai zaidu yana tsaye. Amma kuma sai kaga suna bambanta magana, suna bambanta magana, suna kawo shi a siyar mukhtalifa. Sai yake gani wannan wani magana ne wanda ma ba amfani, kawai a ce zaidun qa'imun, in kuma za a ce inna zaidan qa'imun a faɗa kawai, ko kuma in za a ce inna zaidan laqa'imun a faɗa haka kawai, a yi shiru mana. Me za a faɗi wannan wani lokaci, a faɗi wannan wani lokaci, a faɗi wannan? Ajabal alimul arabi, sai wannan malami na larabcin sai ya bashi amsa. Da Allah yana so fa mu gane cewa ala innahum ɗin nan humus sufaha humul mufsiduna ɗin nan ne, saboda yanda Allah ya kawo wannan watan siga. Qala lahu la, sai wannan malamin larabcin sai ya ce ai ba haka ba ne, zaidun qa'imun ikhbarun an qiyami. Idan aka ce zaidun qa'imun, wannan an ba da labarin zaidu kawai mai tsayuwa ne, shine ma'anarsa kawai. Wannan shi ake ce mishi khalis zihin a balaga kenan ko, wanda bai san abin da ake ciki ba, shi bai taba jin wani abu ba, to kawai sai ka gaya mishi haka, yanzu zai karɓa. Yanzu idan mutum ya zo misali yana zuwa nan, sai aka ce liman yana ciki, kawai a sai kaga kawai ya shigo zai zo ya kama sahu ba, to saboda bai san yana ciki ba ko yana ciki. To saboda haka wannan khalis zihin ne. Amma inna zaidan qa'imun, shi kuma jawabu su'alin muqaddar, shi kuma jawabi ne na watan wa amsa tambaya da aka yi, kaman ka kaddara ne, ka ce a'a shi wai zaidun nan yana tsaye ne, sai ka ce lallai kuwa zaidu yana tsaye. To kaga inna ɗin nan ta ba da ma'anan wannan, shine watan wanda ake ce mishi mutaraddid a balaga, shi yana taraddud, shi sa yayi tambaya ma shin yana tsayen ne ko baya tsayen. To idan kana so ya samu kwanciyar haka ce ka ce mishi lalle yana tsaye, ko ba haka ba? Wa inna zaidan laqa'imu, amma idan ka ce inna zaidan laqa'imu, kaga ka kawo inna sannan kuma ka kawo lam a nan, to nan kuma raddun ala munkir qiyami Zaid. Wannan kuma kana ba da labari ne akwai wanda yake musu a watan zaidu watan ba a tsaye yake ba. Yanzu na wuce fa, a ba tsaye, a zaune na gan shi a bakin masallaci. To kaga yana inkari kenan. To saboda haka sai ka ce mishi inna zaidan laqa'imun. Wannan ana ce mishi watan inkari kenan, wanda ya inkari, to saboda haka sai a ƙarfafa mishi magana. To shi yasa su da yake ba su san usulubi na shi failasuf ɗin ba, da yake bai san usulubi na Larabawa ba, da irin fasaha su ba, da yanda suke magana da mutane, da watan lura da yanayin wanda kake magana ko mutabaqatul kalami li muqtadal hal. Kowa idan zaka yi magana sai ka duba irin hankalinsa da irin yanayinsa da irin watan halin da yake ciki, sai ka bashi watan magana daidai da shi. To saboda haka Allah Yake tabbatar musu, su suna gani, su suna cewa muslihun ne. To sai Allah shine sai ya ƙarfafa musu wannan magana dan a ƙara tabbatarwa. Inna ta zo littaukidi ne, watan almunafiquna qalu, suka ce amanna bi sigatil fi'il, suka ce mun yi imani da sigan fi'ili suka kawo. Wallahu subhanahu tabaraka wa ta'ala ajabahu, amma Allah da ya sake da ya tashi ba su amsa sai ya ce wa ma hum bi mu'mini, su ba su yi imani ba. Sai ya ba su amsa da jumla ismiya. Lam yaqul lam yu'minu, Allah bai ce musu ba da suka ce amanna, bai ce lam yu'minu ba, shi ma da jumla fi'iliya ba, sai ya ba su amsa da jumla ismiya. Kama qalu fi'lan, kamar yadda suka ce fi'lan bi sigati al-fi'li amanna, da suka kawo amanna, shi bai ce lam yu'minu ba, sai ya ce wa ma hum bi mu'mini. Farraddu alaihim ashaddu min da'awahum, mayar musu Allah da yayi ɗin nan to shine mafi tsanani, watan ƙarfi a bisa watan amsa da faɗin su da suka yi, riya wannan da suka yi da suke cewa su sun yi imani ɗin nan. To da su da suka faɗa da fi'ili, shi kuma sai ya ba su amsa da jumla fi'iliya, sai Allah ya ba su amsa da jumla ismiya. Wal jumla al ismiya aqwa min al jumla al fi'iliya, li'annahu, domin shi Allah akhrajahu, ya fitar da su min majmu'il mu'minina, da cewa ɗin nan da ya ce wa ma hum bi mu'minina, ya fitar da su gaba ɗaya ne daga watan majmu'a na mu'mine. Wa ma hum bi mu'minina kenan. Fa law qala, da Allah ya ce ma amanu ko lam yu'minu, ba su imani ba faqat, ma akhrajahum, Allah bai cire su ba kenan min jama'atil mu'minina. Watan in aka ce ma amanu nafi ne kenan, ko zai yiwu a ce da sun yi imani yanzu ne ba su yi imani ba, ko da ne ba su yi imani ba yanzu sun yi imani. Saboda lam ita turidun nafi ne fil madi, a bayan idan ka ce lam yazhab, bai tafi ba, to zai yiwu yanzu kuma ya tafi. To saboda haka Allah, amma da aka ce wa ma hum bi mu'minin, su ba mu'minai ba ne, aw ma hum min mu'minina. Na'am. Wa idza na'am, alhamdulillah, Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar da mu da alheri, Allah akan turban bayan Allah managarta, Allah ya kare mana imaninmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ƙasar mu Allah ya zamantar da ita lafiya, abubuwan da suke faruwa Allah duk ya fitar da su daga ƙasar nan, ya kawo mana alheri ta inda muke tsammani da ta inda ba ma tsammani. Allah ya gafarta shehinanmu da malamanmu da khalifofinmu da malamanmu gaba ɗaya. Amin. Akramakallah. Sallallahu alaihi. Na'am.